Bismillahirrahmanirrahim.
Yau Lahadi 4 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiyya. To za mu ci gaba da bayanan da muka fara da a inda muke ƙoƙari mu bayyana wa masu sauraro akan nau'i na sihiri, wato iri-iri ne, da kuma nau'i na shafa ko cutarwa irin ta aljanu, da kuma nau'i-nau'i shi ma na kamu na maita, da kuma abin da Allah ta'ala ya sanar da mu wanda mu ne muka sa masa wannan suna sammun lalata rayuwa da kuma larurar salihai. Mukan yi ƙoƙarin yin wannan bayani ne a yanzu don saboda mutane su samu sauƙin fahimtar wayannan nau'e-nau'e, wayannan kashe-kashe na wayannan hanyoyi na cutarwar aljanu da cutarwar abokan gaba da shaidanu da iblis kansa, da kuma yadda za a san hanyoyin warkarwa da su da hanyoyin gusarwa da su da izinin Allah, da irin yadda za a san bambance-bambancen su, da kuma yadda za a san kowane nau'i ga abin da ya kamata a yi don saboda a kawar da shi. Kuma mun yi bayani akan cewa idan muka ɗauki ɓangaren shafar aljanu kawai, wanda waɗannan bayane-bayan da muka yi dama don a fahimta cewa akwai sammu wanda yake ɗaiɗai, mun yi bayani kuma yadda wannan sammun ne yake ake yin sammu. To haka nan kuma shi shafar aljanu shi ma yake, shi ma iri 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 ne kamar in yadda muka kakkasa wancan, amma za a samu sammu iri ɗaya wanda ya haɗe duk sammace-sammacen gabaki ɗaya, wanda shi ne na kira shi sammun lalata rayuwa gabaki ɗaya. Da ce akwai sammu na hana ilimi, akwai sammu na hana aure, akwai sammu na raba tsakani, akwai sammu na lalata aure, akwai sammu na hana arziki, akwai sammu na raba mutum ma da inda yake, a raba mutum da gurin aikinsa, ko a raba mutum da gurin da yake zaune, ko da garinsu, ko a raba mutum da inda yake yin kasuwanci ko inda yake business, ko a raba mutum da a hana shi zuwa guri kaza. Duk waɗannan a sammu ne, kowanne zaman kansa yake, kuma hanyoyin magance kowanne daban yake, sai dai kawai mai sauƙi ne. Amma idan an ce sammu na gaba ɗaya, wato shine sammu lalata rayuwa, to shi duk ya haɗa waɗannan ne gaba ɗaya, ba za a raba da shi ba sai an yi maganin su gabaki ɗaya. Wannan nake so a fahimta. Idan kuma an ce a wannan larurar salihai ce, shi kuma wannan ya haɗo dukkan waɗannan sammace-sammacen gabaki ɗaya da kuma dukkan nau'i-nau'i na shafar aljanu da mayu gaba ɗaya, shi shi kaɗai wannan. To saboda haka za a gane cewar in ka ce za ka raba mutum da larurar salihai, to kenan kana ƙoƙari ne akan cewa ka raba shi da dukkan wani nau'i wanda ya kasance na sihiri, da duk wani nau'i na shafar aljanu, da duk wani nau'i na maita, da duk wani nau'i wanda ya kasance na kowace irin ma cuta. Wannan shi ne yake da wahala ƙwarai da gaske wajen warkarwa. Wannan kuma mun ce iblis shine da kansa yake ɗaukan gabaran tafiyarwa da wannan cutarwa wacce muka sawa wannan suna larurar salihai. Saboda me? Saboda ya hana wannan salihi kaiwa matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya nufa zai kai a duniya da ma lahira, don saboda yana gudun cewar zai zo ya rushe duk waɗansu tanade-tanade da ya na ɓarna na halakarwa wato a gwamnatinsa. To dukkan mukan yi wannan ne don saboda a san yadda abin yake, a san shi sosai, kuma a san hanyoyin warkarwa, wanda ka fara kai mai ƙoƙarin warkarwa ɗin, in ka ga cewa abin bai ba, to za ka gane cewa to wannan nau'i iri kaza ne, saboda ka sai ka ƙara ɗamara. Amma galibi waɗansu daga cikinsu magungunan da aka sani ɗin ba su suke yi ba, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya yi wa shi wanda zai yi wannan maganin wata baiwa ta musamman, to sannan ne, kamar yadda aka sani cewa magani na Allah ne, kuma shi ne yake sa kowace irin cuta, ko da wacce muka ce iblis ne, Allah subhanahu wata'ala iblis ɗin ba zai iya yin komai ba sai da izininsa. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba sa cutarwa da mutum da komai sai da izinin Allah. Kuma Muka ɗauki wani ɓangare daga irin wannan, shine wato abin da ya shafi aljani. Mun yi bayani akan cewa ita shafar aljanu, aljani ne guda ɗaya shine shi shi kaɗai zai shafi mutum da nufin ya cutar da shi, ya yi masa duk abin da zai saboda wata buƙata guda ɗaya wacce shi kaɗai ta shafa. Amma idan mun ce sammu, to wannan ya haɗa mutane da yawa waɗanda suke da buri iri ɗaya, ya haɗa abokin gaba da kuma boka da kuma boss na shaidanu da kuma su shaidanun kansu. Idan kuma har ya kasance wani abu ya samu daga cikin wani daga cikin shaidanu, ɗan lelen boka ko ɗan lelen shi shugaban shaidanu ɗin da yake turowa boka, to kuma har yanzu boka kuma zai sake ɗaukar wani matakin kuma nasa na kansa, ba wanda aka nema ya ba, saboda shi ma an kashe masa wani nasa ko an cutar da wani nasa. In ya zama shi wannan mutumin kila yana da mata ko yana da 'ya'ya, aka cutar da shi, to su ma sai su ce sai sun ɗauki fansa. Saboda haka abin zai yi yawa ƙwarai da gaske. Shi yasa ake ta shan wahala, ko da sammun guda ɗaya ne wajen warkar da shi sai abin ya gagara. To amma idan an ce shafar aljini ce kawai, shi shi kaɗai ne kawai. Ya da ka karanta masa ayatul kursi, in ya ji zafi daman kila sabon shiga ne kawai gudu zai. Amma wanda aka turo shi ko irin na samu wannan fa ba shi da wato matsera, ya zauna a kashe shi a inda ya shiga mutumin in an samu hanyoyin korarsa da ƙone shi da karya samu. Ya ji tsoro ya gudu, in ya koma can bas ɗin nasa shi ma ya kashe shi, kamar irin yadda muke gani a fim. Idan mutum aka tura shi ya je ya ji tsoro ya dawo yana ba da labarin ai mutumin ne wato ba kamar yadda aka yi tsammani ba, tsoro ya ji ya gudu, to nan take sai shi kansa boss ɗin kawai sai ya kashe shi kawai a gaban mutane. Ana ganin irin wannan dan kan nan gaba ma idan an tura wani shi ma ya gudu. In kuma ya ga cewar an kakkashe masa mutanen yana nema zai rasa su fa, kuma zai ji kunya ba zai cimma wannan buri na wannan cutarwar ba, to yakan ɗaurewa wato shaiɗanin a jikin mutum. Shi ne zaka ji shaiɗanin yana cewa wala ina son na fita amma an ɗaure ni. To a nan sai ka kunce shi, da ka karanta Yasin, sura Yasin, ka karanta isa sawan shakat, shi kenan kawai ka kunce shi kenan da izinin Allah. So daga wannan duk mai sauƙi ne. Mu gane dai cewar a nan abin nake so a gane, idan an ce shafar aljani, to aljanin shi shi kaɗai ne, shi ne ya sa kansa. In kaga kuma sun yawa, to sai dai kasance kowanne da manufarsa, ko duk sun taru akan wannan yana son wannan yarinya, wannan ma yana son ta, wancan ma yana son, sai ga suna yin faɗa a tsakaninsu. Kamar yadda mu ma za ga cewa idan yarinya mai farin jini ce tana da manema da yawa, wata sai ta tara manema kamar guda 10, kuma kowa ita kaɗai yake so. Kaga sun taru amma kowanne daga cikinsu shi akwai burinsa, kawai dai an dace ne kawai, shi ma wannan yana son ta, shi ma wannan yana son ta, amma ba wai sun haɗa kai ba ne akan su so ta gaba ɗaya su same ta gaba ɗaya ba. Ɗaya ne yake so ya same ta duk a cikinsu, saboda kowa burinsa daban ne. Wani lokacin kuma zai kasance 'yan uwan juna ne kawai, ya zama cewa a mutum ya cutar da wani daga cikin 'yan uwa, to sai duk su taru akan za su cutar da shi su taimaka, ko kuma ya kasance a suna tare da shi ne amma ɗaya ne yake cutarwa tun da shi aka cutar, don saboda wanda aka cuta ɗin ko kuma wanda yake so ya cutar ɗin, ko dai uwa ce ko uba ne ko ɗan uwa ko ƴar uwa, to sai su taimaka wa junansu. To nan sun yawa amma duk manufarsu guda ɗaya ce, kuma ba wani ne daga waje na uku wanda ya turo su ba. Ko kuma ya kasance fansa za su ɗauka, aljani na so zai ɗauki fansa saboda an yi masa wani abu, ko an cutar da shi ba a sani ba, ko mutum ya zuba masa ruwan zafi, ko mutum ya taka shi, ko ya faɗo da kan bishiya a kansa ya karye ce ba zai ɗori ba, ko saboda ya faɗa kansa a kan keke shi ma farauni ya da sauran irin waɗannan, ko ya faɗo daga sama, wani abu dai wanda zai zo ya cutar da shi, ko kuma ya kasance ya fito da daddare ya yi fitsari a kansa, ko ya cutar da shi, ko ya bashi tsoro, to sai ce shi kuma sai ya rama, kuma ramar ba irin wanda ba, shi sai ce ko sai ya kashe ko sai ya huce akan 'ya'yan wannan mutumin ko wannan matar. Mun kawo irin wannan a shekarun baya. Irin waɗannan duka suna da yawa. Wani ma zai ce ai mu ba wai muna cutar da ita ba ne ko ba muna cutar da shi ba ne, mu muna taimaka masa ne, ko mu muna ƙoƙarin kare shi ne daga cutocin waɗannan aljanu macuta, ko kuma a su kafirai ne, Ni ko musulmi ne kamar yadda ita take, wato mutumin ko matar. Kai har ma ina koya mata addu'o'i, har mutum zai gani a mafarkinsa kamar wani yana cewa karanta kaza, yi kaza, yi kaza, ɗauki abu kaza, sha kaza, shafa kaza. To duk irin waɗannan ne. Ko kuma ya kasance mu na gado ne, mu na gida ne, mu aljanu ne na iyayensu, dama a nan muke. Kamar irin gidaje ne haka, manyan gidaje akan samu irin wannan, kamar manyan gida na masu kuɗi ne, na masu sarauta ne, na malami, sai a ce ai su aljanu dama na gida ne. Ko kuma mu dama gidanmu ɗaya, saboda haka ba za mu cutar da ita ba ko ba za mu cutar da shi ba, muna taimakon su ne, muna ƙoƙarin mu kare su ne daga abokan gabarsu. Abokan gabarsu mu ma ai abokan gabar mu ne, ko kuma ai mu aljanu ne na uwarta ne, ko kuma ma wani ya ce kakanta ne shi wanda ya mutu, ko kakarta ce da ta mutu, ya zo kuma ya ce shi ne kakarta ta, ko shi ne. To irin ƙarini ne wanda kowane mutum dama yana da aljani, idan ya mutu to shi wannan aljanin ba shi da wani aiki kenan, ya tayi daga aiki. To yakan zo ya shiga jikin wani daga cikin yan uwan wannan mamaci din, ya ce shi din ne, tunda sun rayu tare da wancan mamaci, ya san komai da muryarsa da komai, duk inda ya shiga shi ma ya shiga, saboda zai riƙa ba da labari kamar wancan din ne, a riƙa mamaki. Ko kuma su ce a ai mu ba mu yadda ba, sai dai kawai in za ta riƙa ba da magani ko zai riƙa ba da magani. To wannan akwai haɗari a cikin irin wannan kaman guda biyu. Na farko dai, idan aljini na jikin mutum, duk salihancinsa ƙofofin jikin mutum a buɗe suke, kamar za mu zo mai bayani. Saboda haka wannan ba zai hana kuma wani aljanin macucin na gaske shi kuma ya shigo ba. Ko kuma a'a, idan ya yarda zai riƙa ba da magani ko ta yarda za ta riƙa ba da magani, shi ta zama boka, tunda aljanu za su riƙa bata magani, to shi ta zama boka kenan. Mijinta ya zama boka, ‘ya'yanta sun zama ‘ya'yan boka, gidan ya zama gidan bokaye, shikenan kuma sun zama wani iri a cikin wa'yansu iri a cikin al'umma kenan. Kuma duk abin da suke faɗa, in ma a ce da gasken suke, ai su soyayya ce ta kawo su, ko na gado ne, ko ƙauna ne, ko sun zo ne su riƙa kare ta, ko kuma su sun zo ne saboda ta ba su mamaki wajen yadda take yin addu'o'inta da yadda take yin ibada da yadda take kyakkyawan hali. To duk da haka ɗin, idan a wani lokacin ɗan kaɗan sun yi gaskiya, to sukan yi ƙarya a wani lokacin don me? Don su samu damar ci gaba da cutarwa da wannan mara lafiya, su kuma ci gaba da cutar da shi da hujja, tunda yanzu sun yi bayani an yadda an basu. Saboda haka zai samu biyan bukatarsa a kwanciyar hankali ba tare da ana damunsa da wa'insu addu'o'i ko da yin magani ba. Wani ce a'a, ni ƙaunarta kawai nake yi, ko ƙaunarsa nake, saboda haka mu ba za mu cutar, ta ya za ka cutar da wanda kake ƙauna kake so? Wani ce ai ni ban mamaki take yi da ta'ajibi, saboda yadda na ga tana hulɗa da jama'a, ta iya kwalliya, na ga ta iya kuma wato ma'amala kyakkyawa, ga ta da addini, ga ta da kunya, ga ta da yawan ibada, ni shi yasa nake santa. To mu ɗauka abin da suke faɗa ɗin gaskiya ne, amma kamar yadda na fara faɗa cewar aljani ya zauna tare da mutum ko ya kasance a cikin jikinsa, to ya kasance fa jikin mutum ɗin a wannan lokacin ya zama a buɗe. Duk sanda kuma wani macucin aljani ko wani macucin shaiɗani ya zo wucewa ya ga ƙofa hankal a buɗe, kamar ɓarawo ne, wato ya ga gida a buɗe kuma gidan ya san akwai dukiya, ya ga ba kowa, to kawai shigowa zai. Ko kuma ya ga akwai waɗansu mutane manya-manya waɗanda ake girmamawa, to shi kuma ba mutumin kirki ba, kawai sai ya shigo ya zauna a inuwarsu, ya ci gaba da cutarsa da hujja a ɓoye. Irin waɗannan da suke da'awar cewa su masoya ne ko su salihai ne, ba za su cutar da wannan marar lafiya ba, to kuma ba za su iya hana wanda kuma zai cutar ɗin ba. Ai ga macuta kuma sun shigo, su kuma sun fi ƙarfinsu. Da wancan wanda yake hanawa ƙila mutum biyu ne kawai waɗanda yake taimaka mata a kansu, yanzu wajen guda 1000 sun shigo, yaya zai da su? Ko kuma ya kasance a'a guda ɗaya ne amma wani hatsabibi ne ya fi ƙarfinsa, mutamarridi ne, ba yadda zai yi tunkare shi, yanzu ya tsinka mar mutunci. Kamar yadda mutane suke, wani za ga a unguwa akwai wani mutum hakan nan hatsabibi, kowa yana jin tsoronsa. To mai yar dama dama mai dauriya shine wanda zai tafi wajen 'yan sanda ya je sanar cewa a unguwar mu fa akwai wani Mai kama kaza, yaro wanda yake hatsabibi ne ya addabi jama'a, da Allah ku yi sanya da za ku yi tsawatar masa, amma kar a ce ni na faɗa. To su ma haka suke, haka salihi ne, har salihi waliyi ne na aljanu, amma ga wani shaidani ba zai iya tunkararsa ba. Ko dai ga mutum ya yi mafarkin cewa a nemawa wannan magani ko kuma a je guri kaza. Yanzu idan an zo nan wajenmu za ka samu in ka raba mutane kamar gida uku, a kashi ɗaya duka irin waɗannan salihan aljanu ne suka turo su, don su ba za su iya ba, kuma suna so ɗin da gaske a taimaka wa wannan ɗin. Amma galibi waɗansu sukan ce su ne suke yin cutar, a kai su a kawo su nan, sai sun zo nan, sai an zo nan za su fita. To mu kuma mun san ba su ce cutar da cutarwa ba, in sun faɗi gaskiyar abin ba za a iya ganewa ba. To sannan su sai mu sallame su, waɗanda suke mucutan kuma su kuma sai a yi maganin su da izinin Allah. To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 08035552958. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.